Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci. Ina so in kira ga 'yan ƙasa ta Najeriya, ƙasa mai albarka, da musulmanmu da kiristocinmu da ma waɗanda ba su da addini akan abin da ya shafi haƙuri. In ban manta ba, akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Laysa shadidu bisur'ati, innama shadidu allazi yamliku nafsahu indal gadab." Ba mai ƙarfi ba ne mai kada mutane, lalle shi mai ƙarfi shi ne wanda yake mallakar ransa yayin da ya fushi. A Bible akwai wani fasto da ba zan manta ba, yana wa'azi yake cewa Jesus ya ce saboda mutum Christian nagari, Christian wanda yake bin Yesu Almasihu, idan aka yi masa laifi akan mare shi a wannan kunnen daman, to ya juya ya bada kunnen hagu a ƙara masa saboda haƙuri. Kaga wannan magana a can gurin Annabi ya ce shi lalle ba mai ƙarfi ba ne mai kada mutane, mai ƙarfi shine wanda yake mallakar ransa yayin da ya fushi. Yayin da Kiristan ko musulmi ya ma wani abu, to kai haƙuri ka danne domin a zauna lafiya. Haka kai ma Kiristan ko musulmi ko Kiristan in yi maka wani abu, kai haƙuri ka danne zuciyanka, ka ji maganan da abin da Yesu Almasihu, Jesus Christ, ya ce. Ina kira ga 'yan Najeriya, Kiristoci da musulmai da waɗanda ba su da addini, mu ci gaba da haƙuri da juna, mu yafe wa juna. Allah shi kaɗai ya san dalilin da ya sa ya halicce mu a Najeriya, ya zo ya haɗa mu. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ka yi wa Najeriya albarka har kullum. God bless Nigeria.